Eh, turgash, a yanzu dai haka wato rikici ya ɓarke a cikin ƙayataccen shirin nan mai taken suna Allura Cikin Ruwa, wanda dai a yanzu haka a Gimbiya Namshaza ta riga ta zo wato ɗakin da aka ajiye Zinariya, wato ɗakin da ta haihu a gadon asibiti. Wannan shi ne dalilin da yasa tana shigowa ta shigo a firgice, sannan kuma ta gaya musu kan cewa fa a yanzu haka Fulani ta riga da ta rasu, Allah ya mata rasuwa. Lalle babu shakka mun san da cewa kafin wato Fulani ta rasu, sai da aka samu matsala a daidai lokacin da aka sanar da ita wato wani kyakkyawan labari kan cewa a yanzu haka wato yaron mataimakin shugaban ƙasa fa ya ga Gimbiya Namshaza, sannan kuma yana son ta, sannan ya zo ne da maganan aure. A daidai wannan lokaci ta yi farin ciki sosai da sosai. Wannan shi ne dalilin da yasa sanadiyar wato a farin cikin da take, ta taho daga wato kan bene za ta sauko, sai aka samu matsala, wato kafanta ya suɓuce, sannan kuma sai ta faɗi a daidai wato kan wannan bene. Wannan shi dalilin da yasa bayan wato an kawo ta asibiti, sai aka tabbatar da cewa ɓarin wato jikinta guda ɗaya fa ya samu matsala. Kuma daga nan ne fa ita karan kanta Fulani take jin alamar cewa fa kamar mutuwa za ta yi ta bar duniya. Sai dai Fulani bata yi wata wata ba, a nan take ta buɗe baki ta kama wato faɗin gaskiyan abin da ya faru, sannan ta kama wato sanar da sarki kan cewa fa gaba ɗaya abin da ya faru laifinta ne. Sannan sai ga wato a wani bafade ya zo ya sanar kan cewa fa a yanzu haka halin da ake ciki, Tahir ya zo yana so wato ya shiga wajen da matarsa take ya ganta, amma kuma sun hana shi, kuma a yanzu haka ana nan ana ta yin rikici da shi. Wannan shi dalilin da yasa Fulani ta yi wato mai martaba magana kan cewa dan Allah dan Annabi ya bar wato Tahir ya shigo, a kira shi ya zo nan. Tare an je an kira Tahir, kuma ya riga da ya zo wato wajen sarki, ya tsugunna a gabansa, sannan kuma ya miƙa gaisuwarsa da kuma jinjina. Wani shi dalilin da yasa a nan take wato mahaifiyar Gimbiya Namshaza, Fulani kenan, ta fara bayanin abin da ya faru kan cewa fa gaba ɗaya abin da ya faru babu wato laifin Tahir. Hatta wato a baya mun san da cewa daidai lokacin da aka ɗaura auren Gimbiya Namshaza da kuma wato shi Tahir, a daidai wannan lokaci an samu matsala ne sanadiyar wato Gimbiya Namshaza ta yi wa Zinariya kallon kaskanci, duba da ganin cewa a daidai wannan lokaci ba a san cewa ita ma Zinariya ya bace a wajen wato taka fa, a san ya bace a wajen sarki. Wani shi dalilin da yasa ta wulaƙanta ta, sannan kuma sauran wato fadawanta suka wulaƙanta Zinariya. Sai dai kuma daga ƙarshe ta bayyana kan cewa fa ashe yar sarki ce. So sanadiyar wannan wulakantawa da Zinariya ta yi wa, ko kuma in ce sanadiyar wannan wulakantawa da ita wato Gimbiya Namshaza ta yi wa Zinariya, wannan shi dalilin da yasa a daidai wato lokacin da Tahir ya zo ya ga abin da yake faruwa, kawai direct ya saki Gimbiya Namshaza. Ita kuma mahaifiyar wato Gimbiya Namshaza ta ji haushi sosai da sosai da wannan saki da Tahir ya yi wa ‘yarta. Wannan shi dalilin da yasa a yanzu haka wato ta ɗaura ɗamara wajen ganin cewa sai ta rusa zamantakewar wato ita Zinariya da kuma mijinta Tahir. Kuma mun san da cewa iya bakin ƙoƙarinta tana yi domin ta rusa wannan zama. Kuma a daidai lokacin da Gimbiya Namshaza ta shiga wannan gida, ta yi yunƙuri ne wajen ganin cewa wato ta raba Zinariya da kuma wato Tahir, domin daga ƙarshe ya kasance wato Tahir zai zauna ne da iya Gimbiya Namshaza. Sai dai kuma hakan bata faru ba, gashi ya sake ta daga ƙarshe. To a nan take ta ƙara tsanansa sosai da sosai. Kuma fa a daidai lokacin da wato sarki ya tura a je a kira wato Tahir, a daidai wannan lokaci mun san da cewa an kira Tahir, an sanar da shi kan cewa fa an turo wato fadawa, kuma idan har suka zo za su ci mai mutunci, sannan za su dake shi, haka zalika za su ɗauke shi bidiyo. Saboda haka wannan shi dalilin da yasa aka ba shi shawara kan cewa fa ya gudu, domin idan har bai gudu ba komai zai iya faruwa. So mun san da cewa dai Tahir ya riga da ya gudu daga wato gadon asibitin nan da ya zauna. Duk da dai matarsa ma Zinariya ta zo tana neman sa fa ta gan shi ba, amma ta kira shi a waya, sannan kuma ita karan kanta ya sanar da ita kan cewa fa ba zai wato gaya mata wajen da yake ba, duba da ganin cewa sanadiyar saboda tsaro. Wannan shi dalilin da yasa ba zai iya gaya mata ba. Ashe ba sarki ba ne ya turo a dake shi, ashe ita Fulani ita ce wanda ta turo domin a tozarta shi, a dake shi, a ci mai mutunci, sannan a yaɗa wannan bidiyo. Kun ga kenan ita daman ta san da cewa fa a yanzu haka za mu iya cewa wato gwamna mai ci a yanzu yana ta yaban Tahir, duba da ganin cewa Tahir ne wanda yake so wato ya tsayar a takarar gwamna zuwa nan gaba. Wannan shine dalilin da yasa daman tun farko wato Fulani ta so a ce Gimbiya Namshaza ta auri wato Tahir, gashi kuma daga ƙarshe ya sake ta. Wannan shine dalilin da yasa ta ƙara wato tsanansa. So kun ga kenan za mu iya cewa dai wannan abu da ta yi samsam ba ta kyauta ba kwata-kwata. So a yanzu dai haka da ta riga ta faɗi, bayan wato ta ji labarin cewa a yanzu haka ɗan mataimakin shugaban ƙasa yana son Gimbiya Namshaza, ta yi farin ciki, sannan ta ce ‘yarta ta yi goshi. Ta ce wato a ita Zinariya ba ta isa ta taɓa samun irin wannan miji ba har abada, har duniya ta naɗe. Wannan shi dalilin da yasa bayan wato ta gama faɗin wayannan maganganu, sai gashi kawai wato a alhakin Zinariya ya bi ta, sannan kuma ta faɗi, ko kuma za mu iya cewa ma alhakin Tahir ne ya bi ta, sannan daga ƙarshe ta yanke jiki ta faɗi.
Ta shiga cikin damuwa sosai da sosai. So bayan Tahir ya zo, gaba ɗaya a gaban sarki take ta bayyana wannan abu. Sannan kuma a gaban sarki fa ta bayyana cewa ashe lokacin da ya ba da kuɗi a siya wa wato Tahir gida, ba wai sunan wato Tahir aka sa a wannan takardun gida ba, sunan Zinariya aka sa. Sarki ya yi mamaki sosai da sosai. Sannan a nan take ta gaya mai cewa gaba ɗaya abin da ya faru fa ba laifinsa ba ne, ita ce ta kama wato a duk wani ƙulla-ƙulla wajen ganin cewa ya yi baƙin jini a wajen sarkin. Kuma sarki a yanzu haka ya fahimta. Sannan kuma Tahir duk da haka, wato Tahir fa ya ce wa sarki ya yafe mai gaba ɗaya abubuwan da ya mai, ya yi mai ne wato ba tare da a sani ba, a rashin sani. Kuma mun san da cewa daman bai mai laifin ba, so amma sanadiyar daman ya girme shi kuma yarsa yake aure, wannan shi dalilin da yasa ya bashi haƙuri kawai domin komai ya wuce. Duk da dai ita ma wato Fulani ta ba da haƙuri, sannan sarki ya ce ya yafe mata, haka zalika wato shi ma Tahir ya ce ya yafe mata. Sannan kuma akwai wani abu wato da Fulani ta yi a baya, ashe ita ce ta kama yin asiri domin fa kada sarki ya samu ya dawo da mahaifiyar Zinariya wannan gida. To kun ga kenan yanzu gashi kuma an riga da an sanar ta mutu. Kun ga komai fa zai iya faruwa. Allah na ta nashi, ita kuma na nata, kuma na Allah ne tabbas. Kun ga gashi a yanzu haka ta riga ta mutu, sannan kuma lalle babu shakka sarki zai iya dawo da wato mahaifiyar Zinariya wannan gida nashi. Abubuwa sun faru kala daban-daban a cikin wannan ƙayataccen shiri wanda an so a kawo ƙarshen Tahir. So amma sanadiyar wannan labari da wato a ita Fulani ta bayar, a nan ne shi karan kansa Tahir ya fahimci cewa ashe fa yana da matuƙar muhimmanci a wajen gwamna ba tare da ya sani ba. Bai taɓa tsammanin cewa wato gwamna yana so ya tsayar da shi takarar gwamna ba, sai a yanzu haka, sai a yanzu ya sani. Kuma ita ma dai za mu iya cewa Gimbiya Namshaza ta kasance cikin farin ciki sosai da sosai a lokacin da ta ji labarin cewa wato a ɗan gidan mataimakin shugaban ƙasa zai aure ta. Ta yi farin ciki. To amma dai a yanzu haka kowa yana cikin baƙin ciki sanadiyar wato a rasuwar Fulani. Sannan kuma a yanzu haka Gimbiya Namshaza za mu iya cewa a gadon asibiti ɗaya duka suke, a asibiti ɗaya suke, sai dai kuma ɗakunan da suke daban-daban ne. Amma mene, Gimbiya Namshaza fa ta riga da wato ta sauka lafiya, ta haifi ma 'yan biyu, ta jima bata haihu ba, ana ta samun matsala. Amma dai a yanzu haka Allah ya dubi zuciyarsu, duba da ganin cewa dama a baya an mata gorin haihuwa sosai da sosai, kamar yadda Tahir ya bayyana wa wato mai martaba, an yi mata gorin haihuwa sosai da sosai. Amma dai a yanzu haka Allah ya dubi zuciyarsu, gashi kuma tashin farko fa yan biyu ta samu. Sannan kuma a daidai lokacin da wato mahaifinta ya bata umarni kan cewa ta hau mota su tafi airport, wanda a daidai wannan lokaci dama mijinta ya kira ta a waya kan cewa kar ta sake ta je ko ina, ko airport ma kar ta je. A daidai wannan lokaci mun san da cewa fa mahaifinta ya ce ta shiga mota, amma ta ki shiga. Sannan daga ƙarshe sai ta yanke jiki ta faɗi. Ashe ba wai hawan jini ba ne, duk da ita Fulani ta so a ce hawan jini ne. Sannan daga ƙarshe idan har ta mutu, kun ga kenan wato Gimbiya Namshaza za ta samu shiga gidan Tahir. Ashe ba hawan jini ba ne, direct fa naƙuda ne ya zo mata. Wannan shi dalilin da yasa wato hakan ta faru ba tare da ita Fulani ta sani ba. Sai dai kuma daga ƙarshe mun san da cewa akwai wato wannan mata da suke zaune da Fulani, ta yi mata magana kan cewa to idan har ita Zinariya ta rasu, lalle babu shakka ba fa lalle sarki ya bari wato ita Gimbiya Namshaza ta aure Tahir ba, duba da ganin cewa ya tsane shi kuma zai tsane shi, sanadiyar zai kama ganin cewa wato ta rasu ne ta sanadiyarsa. So amma dai a yanzu haka kuma ya riga da ya wuce. Za mu so ku rubuta mana ra'ayin ku a comment section. Nan muka zo ƙarshen bidiyon, mun gode.